ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء. الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا
Alhamdulillah, wannan zama da muke yi yau ɗin nan zama ne muka yi domin godiya ga Allah madaukakin sarki a bisa babban ni'imar da ya mana ta samun wato tsawon rayuwa na shugabanmu, jagoranmu, shehinmu, Sheikh Ibrahim Mansur. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu yarda da lafiya da tsawon kwana, wanda irin wannan rana ta yau ɗin nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana da su a irin wannan rayuwa da muke ciki, wato ta duniya, wato 1 ga watan August. Alhamdulillahi, yau ɗin nan sun samu ƙari a cikin shekarun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗeba musu a rayuwa. Saboda haka muka taru domin yin addu'o'i da taya murna ga kanmu da kuma su maulana, da yi musu addu'a, da yi wa magabatansu addu'a akan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi bisa wannan babban alkhairi da suka zama su ne silar samun wannan babban alkhairi a gare mu. To kamar yadda aka sani, akwai bisa da za a zama akan shiri na ajanda, akwai abubuwa kusan guda 10, kusan an gabatar da guda biyu. Na farko an buɗe taro da addu'a, sannan an yi khatamar alkur'ani, an buɗe kuma alhamdulillah an kai khatama din. Sannan abu na uku shine karatun diwani, wanda dama ɗazu dai an soma, amma dai wannan wanda yake cikin ajanda to shine wanda za a gabatar yanzu insha Allah. Sai abu na huɗu shine addu'a ta musamman ga mahaifinsu Maulana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu yarda, Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada musu rahama bisa wannan babban alkhairi da suka kawo mana. Sannan abu na biyar, takaitaccen tarihin Maulana. Sai abu na shida shine jawabin godiya wanda su Maulana za su yi akan waɗansu abubuwan da suka gudana, ba wai don wannan abin da aka yi ba, a'a, wannan abin da muka yi wallahi har yanzu ba mu biya bashin abin da suka yi mana ba, har yanzu ba mu biya bashin abin da suka yi mana ba. Akwai godiya ta musamman da za su yi akan wani abu na daban, amma mu wannan wato muna taya kanmu murna ne, muna taya kanmu murna ne, kamar maulidin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Idan watan maulidi ya zo, ai ba muna yin maulidi ba ne saboda mu biya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a'a, muna taya kanmu murna ne ko? In watan maulidi ya zo za mu ta murna, muna yanke yanke, muna dafe dafe, ana sanya tufafi da abubuwa dai duka, ba don kuma saboda murnar Allah subhanahu wa ta'ala ya zagaye mana da watan da aka samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba shine za a yanka kek, wanda yana daga cikin abubuwa wanda yake na nishaɗi na murna. Sai abu na tara shine yin walima. Walima mun sani cewa wata sunna ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Allah ya maka wata ni'ima, sai kai walima, sawa'un ni'imar nan ta aure ce, ta haihuwa ce, a'a, ta wani alkhairi da Allah subhanahu wataala ya baka, to sai kai walima. To za mu yi walima ne ta Allah subhanahu wataala ya ƙara tsawaita mana rayuwar su Maulana har muka cika ma irin wannan rana. Sai abu na 10 shine rufe taro da addu'a. Wannan sassu ne abubuwa guda 10 insha Allah wanda za a gabatar.
Isminka ne Ibrahim, khadimi ga Sheikh Ibrahim, ka zamo cikakken ƙa'im, Ta ko'ina fa ka zama khatim.
Ciki da murna da walwala da annashuwa da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a bisa haihuwar ilimi. Mun taru ne saboda mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala a bisa haihuwar ma'arifa. Mun taru ne saboda mu nuna godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a bisa haihuwar haske, shine shugaba mai girma mai albarka wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tada shi a cikinmu, wanda yake abin alfaharinmu kuma a jagoranmu zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine Maulana Khadimul Faidati Tijaniyati wa ahliha, الشيخ الحاج إبراهيم منصور إمام رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. Insha Allah ajandar da za mu tafi kai tsaye shine karatun diwani. Za mu gayyaci a sai Malam Saminu sai su fara. Insha Allah za a ɗan taɓa unguwanni unguwanni ne ko unguwa uku insha Allah.
Da ka gane shi ka gana Allah, duk lamarinsa manzan Allah. Sai ya do da baban bala madiyar ya zama dila.
إله إلا الله، لا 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 إله إلا الله. وداد العبد فيك صفاء وبرهك من دار القلوب شفاء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ذكرك يا خير الأنام غنيمة وللمبتغي العليا ثناء وثناء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وإنك يا ياسين محمد أتاك من المولى الجليل ثناء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما المجيد لوضعة فإنك فوق الكائنات سماء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وكان بك الأرسال والكل قادم إلى الأرواح العليا.
Sani diwani koyi kake da Alƙur'ani, ai ka kware fage na bayani, doka sirrin jikinka ka bani.
Da Allah ya shigo mana da Maulanmu Khadimul Faidatu Tijjaniyati Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Mansur Imam radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, wanda mu 'yan zawiya muka taru a wannan zawiyar tamu mai albarka domin mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, mai farin ciki, mu ƙara jaddada godiya kan godiya a bisa ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana, shine na samun jagora na gari wanda ya san inda za a je.
Allah a ɗan yi su, a ɗan yi shi.
A wannan babu ni'ima a wannan zamanin wanda ya kai wannan ni'ima. Saboda haka muna ma Maulana barka da zuwa tare da sauran shugabanni masu girma masu albarka. Akwai Sheikh Al-Muqaddam Al-Barka, Sheikh Muhammad Nazir bin Sheikh Ahmad.
A yi haƙuri, nan gurin fa ana
Hafizahullah wa ra'a, ya shigo wannan wuri. Akwai
Ai nan din gaba ɗaya bai kamata a Eh, in dai ba yara
Alhaji Kunci Honorable Alhaji Jabir Malumfashi, shi.
Ma ya shigo, Jabirul Kasri, muna mishi barka da zuwa. Akwai a Sheikh Malam Uba mai makaranta Hayar Gasa, muna mishi barka da zuwa.
Dan uwa, Wallahi za ku bata aikin nan ne a gurin nan.
Da sauran shugabannin.
Dan Allah ya haƙuri ya tashi. Kai fatai. An tashi a gurin mu rana.
Akwai Sai Malam Yusuf da sauran shugabanni duka, muna muku barka da zuwa. Na akwai Saidi Malam Ibrahim Yaro, shi ma muna musu barka da zuwa. Insha Allahu, kamar yadda muka gani a taron nan, an buɗe taro da addu'a, sannan an gabatar da katman Alkur'ani, saukan Alkur'ani, wanda yanzu insha Allah za a gabatar da karatun khatma din. Za a gabatar da karatun khatma din. Idan aka yi khatma, za mu tafi ajanda ta gaba, shine addu'a ta musamman ga mahaifan, ma'ana sanadin wannan alkhairi da ya same mu, su ne mahaifan Maulana, mahaifanmu kenan baki ɗaya. Allah ya ƙara musu a rahma, Allah ya ƙara musu taraki, Allah ya ƙara musu kusanci. Shine Maulana a Sheikh Muhammadu Mansur da Maulatuna Sayyida a Shekha Sayyida Aisha a rahmatullahi alaiha. Insha Allah za a gabatar da karatun khatman Alkur'ani yanzu insha Allah.
ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسول المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين.
آمين.
ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين.
آمين.
وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا.
آمين.
اللهم نور به قلوبنا وقبورنا.
آمين.
واشرح به صدورنا.
آمين.
ويسر به أمورنا.
آمين.
ووفقنا لما فيه رضاك عنا.
آمين.
اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة.
آمين.
ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار.
آمين.
اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا.
آمين.
ولا تجعل ماهرا مصدقا فينا.
آمين.
اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا.
آمين.
اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا.
آمين.
ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته.
آمين.
ولا هما إلا فرجته.
آمين.
ولا دينا إلا قضيته.
آمين.
ولا مريضا إلا شفيته.
آمين.
ولا عدوا إلا كفيته.
آمين.
ولا غائبا إلا رددته.
آمين.
ولا عاسرا إلا أسمته.
آمين.
ولا فاسدا إلا أصلحته.
آمين.
ولا ميتا إلا رحمته.
آمين.
ولا عيبا إلا سترته.
آمين.
ولا أسيرا إلا يسرته.
آمين.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير.
آمين.
وبالإجابة جدير.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم.
آمين.
وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.
آمين.
اللهم علمنا منه ما جهلنا.
آمين.
وذكرنا منه ما نسينا.
آمين.
وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا.
آمين.
واغفر لنا.
آمين.
وارحمنا.
آمين.
أنت مولانا.
آمين.
فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
آمين.
إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
آمين.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
آمين.
واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى واحسن بقدر من علينا جسرا. يا ربنا جد لنا بالفرج.
آمين.
ونجنا من ضيقة وحرج.
آمين.
وانزل علينا من حماك الذي ونحن في الليل.
آمين. آمين.
اللهم أرسنا بعينك التي لا تنام.
آمين.
واكنفنا في كنفك الذي لا يرام.
آمين.
واجعلنا في دارك الذي لا يكفر ولا يدام.
آمين.
اللهم ندعو بك في نور الأعداء وبك شرورهم.
آمين.
اللهم اغفر من ما شئت.
آمين.
اللهم إنك على لا إله إلا أنت وفقك الإسلام.
آمين.
اللهم اغفر لحينا.
آمين.
وميتنا.
آمين.
وكبيرنا.
آمين.
وصغيرنا.
آمين.
وذكرنا.
آمين.
وأنثانا.
آمين.
وحاضرنا.
آمين.
وغائبنا.
آمين.
وحرنا.
آمين.
وعبدنا.
آمين.
ونائمنا وآسنا.
آمين.
اللهم اغفر لنا أجمعين.
آمين.
وتوفنا مسلمين.
آمين.
وأحشرنا في زمرة النبيين والصديقين.
آمين.
والشهداء والصالحين.
آمين.
ووفقنا ما أهمنا وما لا يهمنا من أمور الدنيا والدين.
آمين.
وكف عنا أيدي المعتدين.
آمين.
ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
آمين.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
آمين.
واجعلنا من عبادك المخلصين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ma Nazir, Allah saka da alkhairi. Insha Allah a gurguje za mu tafi ajandan mu da take kan tsari, shine gabatar da addu'a ta musamman ga waɗanda suka yi mana sanadiyar wannan alkhairi, su ne a mahaifa ga maulanmu, Allah ya ƙara mashi lafiya. Za mu gayyaci shugaba mai girma mai albarka, Alhaji Uba, ma'ana Saidi Malam Abdullahi, wanda shi ne zai gabatar da wannan addu'a ta musamman ga mahaifan Maulana. Allah ya ƙara musu lafiya. Akramakumullah, bismillah.
Ka tsaya bisa faira, ayyuka kake yi wa faira. Batun ka dole a saurara, gaban ka 'yan maza sun sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Makaranci Fatiha ɗaya, Kul huwallahu 11, Salatul Fati 10, hadiya ga ruhinansu. Allah ya ƙara kusantar da su da masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara musu ƙaramin barzakh. Allah ya ƙara soyayya mu a gare su. Abin da suka bar mana, Allah ya ƙara amfanar da mu da zuriyar mu gaba ɗaya a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shehi Mansur Imam, gaishe ka.
Saidi Malam Abdullahi Alhaji Uba, Allah saka da alkhairi. Addu'o'in da aka yi, Allah ya karɓa mana.
Farma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi, mun sani mun shiga sabuwar shekara, kuma akwai addu'o'i da waɗanda Maulana suke fitarwa a duk shekara. Insha Allah za mu mai da abin magana zuwa bakinsu. Za mu mai da, insha Allah za mu mai da abin magana zuwa gare su domin mu samu addu'a ta musamman. Mun san halin da ƙasarmu take ciki, muna buƙatar addu'a a kowane lokaci, a kowane sakan, a duk inda muka yi haɗuwa irin wannan. Muna buƙatar mu ma ƙasar mu addu'a, mu wa kawunan mu, mu ma sha'anin da muke ciki, shine ɗariƙar Tijjaniya da failar Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara ciyar mana da ita gaba. Farma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu miƙa abin magana zuwa gare su, mu saurari addu'a ta sabuwar shekara. Allah ya karɓa mana. Kan Allah.
To, alhamdulillah, kamar yadda shekaran jiya idan ba a manta ba wajen karatu an gabatar da abubuwan da su Maulana ka saba, kamar da sai Malam Bashir ya faɗi yanzu, duk shekara kusan sai sun buga wannan takardun an yaɗa su saboda yan uwa su samu, da kuma za su karanta wannan addu'a da bakin su mai tsarki mai albarka, muna amsawa. Amma kafin nan akwai da izininsu akwai abin da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sani Faida ya sanar na addu'o'i da za a yi na wani adadi, cewa karanta alamtar kaifa har zuwa ƙarshe a 1,111,000, 1,111,000. Idan an kai a juya da niyyar wannan halin da muke ciki na rashin tsaro, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ƙarshensa. Wanda suke wannan abin, Allah subhanahu ta'ala ya mana maganin su. Wannan ya danganta da kowanne unguwa ko zawiya yadda ya kamata a tsara cewa ga yadda za a karanta. In an kai adadin, kowa ya faɗi adadin da ya yi, ana rubutawa har a kai wannan adadi din. Alamta da kaifa 1,111,011, wannan kenan. Sannan kuma akwai sako da aka samu daga maulanmu Ashek Muhammad Al-Arabi ibn Maulana Ashek Ahmad Ali Abdul Fathi, shi ma su ma sun aiko da wannan adadin cewa a karanta assalamu assalamu 263,000,000, sannan astaghfirullah astaghfirullah shi ma 263,000,000, sai salatul fatihi shi ma 263,000,000. Sannan suka ce wanda ya samu dama ya yi sadaka da waina guda 500 da guda ɗaya. Sannan wanda kuma ya sake ya samu dama dai ya ciyar da marayu mutum 11 tare da mata gwagware wanda mazan su suka rasu, su ma mutum 11. Sannan a ranar cikon na 11, kwanaki na 11 ɗin, in mutum yana da hali kuma ya tufatar da su, ma'ana yaran da kuma matan, ya tufatar da su kowanne a mutum ɗaya a tufatar da shi tufafi. Wannan shine abin da suka sanar da niyyar cewa Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan halin da muke ciki. Duka waɗannan adadin da aka faɗi, mu muka san hanyar da za mu bi, shugabanni na unguwanni da zawiyoyi, sai a yi tsarin da za a yi cewa duk wanda ya ga adadin da ya rubuta, ko kuma a ci gaba da yi, sai a sa lokacin da za a taru domin a tara wannan adadin har zai zama to an cika wannan adadin. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu. Zan mu yi abin magana wajen su Maulana domin su karanta mana wannan addu'a tare da kowa, sai a kyautata ladabi kuma a saurara amsa gaba ɗaya. Maulana sun ce amsawa za a yi gabaki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت ربي قديم. وهذه سنة جديدة. فأسألك من خيرها. وأعوذ بك من شرها. وأستكفيك مؤنها. وشغلها. يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الأبدي القديم. وهذه سنة جديدة. أسألك فيها الإسمة من الشيطان. والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء. والاشتغال بما يقربني إليك. يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله.
Yana Shehu Umar Sanda, wallahi dole mi maka shaida, baka sakaci da ibada, a samura duka zamali.
Barka a Sheikh Muhammad Nazir bin Ahmad hafizahullah wa ra'a, domin ya karanta mana takaitaccen tarihin Maulana Khadim al-Faidati Tijjaniyati الشيخ الحاج منصور إمام، الشيخ الحاج إبراهيم بن منصور إمام.
Shehi Mansur Imam, gaishe ka.
Gaida kai uban Mahmudu, aikin kashe yi kullum zudu.
Shi ya sa ka zama faridu a yana shewa wadila.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، القائل: إن لله عبادا مفاتيح للخير ومغاليق للشر، وإن لله عبادا مفاتيح للشر ومغاليق للخير، طوبى لمن جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر.
صلى الله عليه وسلم
والرضوان عن خليفته وسبته مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني القائل: إن طريقتنا طريقة شكر، والقائل: البيت مني كألف والفرق لا يقاس. والرضوان عن خليفته وصاحب فائدته مولانا الشيخ الحاج إبراهيم بن السيد عبد الله الكولكي السنغالي
رضي الله تعالى عنه وارضاه عنا به آمين.
القائل: فبرهام عبد الذات.
الله تعالى عنه.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah da Allah ya tara mu a ɗaki mafi albarka wanda yake kiran shi da ɗakinsa, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan, dan mu tuna da ɗaya daga cikin tarihi na babban bawan Allah, babban namiji a cikin bayin Allah, babban gwarzo a cikin gwaraza mabiya Allah, shine shugaba mai albarka, ɗan mai albarka, ɗan masu albarka, wanda ya ɗibo sirri daga asali ya kawo shi gunmu don mu koma asali, shine Alhaji Ibrahim bin Sayyid Muhammad al-Mansur radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi ma amin. Shi wannan babban namiji, babban gwarzo da muke gani, a takaitaccen tarihinsa shine an haife shi a cikin 1 ga watan August. 1 ga watan August. 1 ga watan August ɗin nan, wata na takwas. Shi kuma in an ce ɗaya, mun dai gane ɗayan dai ko? Ɗaya an haifi wanda shi ɗaya ne bai da na biyu. Wanda ba zai samu tamka a tafiyar shi ba sai dai a bi shi. Ba wani a gaban shi sai dai a bi bayan shi. Sannan kuma watan takwas, watan da ruwa, watan da an ce ba watan da ya kai shi ruwa ko? Ai faida kenan, sai ya zo da ruwan ya kwararo ya taho da shi. Saboda haka koginta ya ambulo daga ƙarƙashin ƙasa duk ko ana wallahi ba zai tsaya ba. Sannan abun mamaki, wai 1975, wai 1975, wai Shehu Ibrahim sai ya tafi 75, sai ya ce ai ban tafi ba, ina nan zan ƙara buruzi na ci gaba da aiki. Alhamdulillah, ni abun yana Wallahi tafakkuri a cikinsu da kallon hadararsu da abubuwansu yakan sa na manta komai a duniya, wallahi har kaina na kan manta wallahi. Sannan abun mamaki, ka ji ba wai an haife shi 23 ga watan Rajab, 23 ga watan Rajab. Wane wata aka haifi Shehu Ibrahim? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa watan Rajab watan Allah ne ko? Watan Sha'aban watan sa ne, watan Ramadan watan al'ummarsa ko? To an haifi maulanmu a Sheikh Ibrahim bin Sayyid Muhammad Mansur 23 ga watan Rajab. Watan Rajab ɗin nan manzo Allah yana cewa man sama nisfa min Rajabin udila lahu bi siyami 30 sana. Wanda ya azumin 15 ga watan Rajab za a rubuta mai azumin shekara ne 30. Saboda haka an haifi maulanmu 23 ga watan Rajab. Idan ka ɗau 23 ka haɗa biyu da uku zai baka biyar ko? To kuma dama shi wai don a tabbatar ma da cewa Ibrahimu ɗin mai sirri ne ya zo, dama mun karanta Ibrahim harafinsa bakwai ne, sai je Aliyu Harazimi ya mana maganganu a kai, har ya tawassuli da ma haruffan guda bakwai. Wayannan haruffan guda bakwai malamai sun ce da wa'innan haruffan ne Allah ya yi kwanaki bakwai, aka yi me sammai bakwai, aka yi ƙasai nawa bakwai, har dai har dai har ya ce ma idan kuka lura Allah sunan shi Muradu ko? To kuma sunan shi Muridu. Tarani muradan huwal muradu wa huwal muridu. To a wani bincike yanzu da aka yi 22 ne ga watan Rajab. An ce 22 ga watan Rajab ya ba mu Habibu kenan. To ni ma na fi bin wannan 22 dan shine Habibu. In ka buga ha'un takwas, ba'un biyu, 10 kenan ko? Ga wata ya'un 10, ga kuma ba'un biyu, 22. Fa huwal habibu allazi turja shafa'atu. Habibu ilahil arshi bad'an wa maktama. Saboda haka shi maulanmu ya taso a cikin himma wanda a tsarekunsu duk a tsarekun shi dukkan abin da ya sa gaba wallahi ba a samun wanda yake zamo mai laifi. Ya yi karatu, mun yi karatu tare, ina baya amma karatun ina baya yana gaba aka yi karatun. Mun yi sauka Alkur'ani muna ɗan ƙanana, a shi yana da girman shi amma mu muna ɗan ƙanana muka yi sauka Alkur'ani mai girma a makarantar da ake kiranta Nurul Islam, wanda yanzu ta zama Madinatul Ahbab wa Talamis ko? Sannan daga nan aka buɗe ajin hadda, muka shiga ajin hadda. Bayan an buɗe ajin hadda mun shiga ajin hadda. Kan fa ajin hadda abun mamaki, duk littafin da ya sani na faida, musamman abin da ya shafi a shugaba mai albarka a Sayyid Usman na 'yan mota ko mimiya kenan ko, sai da ya haddace ta. Duk irin wannan littattafan yana karanta goron faida sai mu ta mamaki, wai shi bai irin ɗan ƙwallon nan ne da ake fita, irin ɗan wasannin nan, a shi kawai duk littafin da ya tasa wallahi sai ya haddace shi. Daga nan da aka buɗe ajin hadda ya shiga ajin hadda, suna kismu tahfizul awwal, muna kismu tahfizul sani. An buɗe hadda 1990, 91, su Alhaji Lawan da su Malam Samin da sauransu, su takwas suka haddace Alkur'ani mai girma. A bayan nan 92 sai maulanmu dama ai wa sirruhu fi sinaini, Wa zaka sirrun. Ai shi Habibu ne, ba zai je a ɗayan ba, a na biyun zai zo. Ba zai je ba, a biyun zai zo. A ran yaushe aka haifi manzo Allah? Yawmul isnain ko? Ai sirrin na nan a biyu. Daga nan aka taho a shekara ta biyu aka haddace Alkur'ani mai girma, aka yi bikin walimar su. Muna ta mamaki. Mamakin da muke yi, wai a lokacin gaskiya ba zan iya faɗa ba, abin ya min nauyi. Jikinsu lokacin yana da girma yadda in ka gane, ana mamakin irin yadda a'a, a babu mamaki ba ne. Sirri aka ɗauko, aka taho bayan an haddace Alƙur'ani, aka kasa kuma himma duk abin da ya shafi azkarai da auradai da ɗariƙar Tijjaniya da littattafanta haddace su ake, haddacewa aka yi. Har ina mamaki, wata rana na je ɗakinsa, na je na ziyarce shi kan mai aure, na tara kawai yana karatun mimiya, don yana karanta mimiya sosai. Da za yana da ya gama muka yi hira da shi, yake cewa ya gode Allah da Allah ya sanya mu a cikin almajiran Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Bai yo mu almajiran Shehu Ibrahim ba, ba mu san ina za mu nufa ba. Wanda a wancan lokacin abun mamaki sai da ya karanta mun abubuwan da ya shafi zuciya, har yake cewa ya gode wa Allah mu mun kama wata bi sabila man anaba ilayya. Musahabatul arif billah, tunda muka gama kama Shehu Ibrahim mun gama komai. Bayan haka, daga nan kuma bayan an haddace Qur'ani aka ci gaba da sauran abubuwa har kuma zuwa yanzu dai abin da muke gani saboda lokaci. To amma ni bai kamata a tashe ni na yi jawabai a cikin maulanmu a Sheikh Ibrahim Mansur na aka yi cikin hadimai. Na sha faɗa, wallahi ba na ganin kaina a gaban shi aboki. Wallahi Allah shaida ne, ga Malam Ali shaida ne, Malam da yabu shaida ne. Ne yana ganin kaina kullum cikin almajirai hadimai. To na so na karanta kasida amma ba lokaci. Saboda haka zan maida abin magana ga Sayyid Muhammad Bashir domin in an yi izini kuma ko baituka ɗan biyu ne na karanta, to labas. Saboda da ana ce mun da taron na tusa kasida ta a biyu. Amma na taɓa karantawa, amma ina alfahari da ita. Ko da na karanta ta malam da yau na ga ta dannatawa, to in shehi ya kalla, to za su yi rikici, za su yi kokawa. Na sa wa kasidar Miskul Ahibbai fi madhi mumiddil akillahi wa zainir rijalil ajillahi Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim bin Sayyid Muhammad Al-Mansur.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Wa annabi ma amin. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Harfin nun. Zarini ya Sulaima bil agani. Zarini ya Sulaima bil agani. Laqad ansa sanaki mada zamani. Wa ansa fartana Laila wa Maila wa ansa jarmada zatil isani. Wa ansa handaku la ubali bidisra man hawat kulla ziyani. Bihirniqa wa su'uda la ubali wa man hiya Hindu da'ani bil gawani. Fa in amiya shababu bi hubbi haida kafani ishqu hibbi zittadani. Wa in amiya shababu bi zikri jaida kafani madhu killi zishu'ani. Fama li ghayruhu bil qalbi haqqan atihu bi shawqihi mahama tarani. Atihu bihi raditu bihi rida'an a'ishu ala sanahu liman tarani. Fa a'ali shaykh Ibrahim hibbi salil alhaji Mansur Tijani kariman min karimin min karimin karim buraimina gausil qiyami.
فآن الشيخ إبراهيم هبي سليل الحاج منصور التجاني قسيما من قسيم من قسيم خليل تجاننا آل المكان. فآن الشيخ إبراهيم هبي سليل الحاج منصور التجاني حكيما فكيم من فكيم حبيب نبينا زين الجنان. فآن الشيخ إبراهيم هبي سليل الحاج منصور التجاني عظيما من عظيم من عظيم ردي إلهنا موت الحنان حق قدري ومقدار العظيم.
Gaskiya ta zo a faɗe ta, don amaninta da ɗacinta. Ba ma shakka mu za mu faɗe ta, wallahi ban ado da waninta.
Shehi Mansur Imam gaishe ka.
Zance nake ta so in furta kan shanin da ya kasaita. A ulama ya bambanta Shehi Mansur Imam manufata.
Shehi